Masu buƙatan karatu kyauta, to ku natsu. A nan ne ake yin karatu kyauta, ma'ana a nan TikTok ko kuma Facebook. Don haka wannan karatu da zan muku na kan allon nan kyauta ne. Ina so na baku minti 2 na muku topic akan sentence expansion. Sentence expansion. Idan mutum ya ɗauki number mu ya mana magana ta WhatsApp, to ba kyauta muke yin karatu ba, mutum sai ya biya kuɗi. Amma ta nan gurin ya ku bayi kenan, ana ƙoƙarin a ɗan ƙara muku karatu saboda ku ɗan ƙaru. Masu cewa da Allah ban da kuɗi, to nan ne kyauta. To yanzu da mu fara karatu. Idan aka ce sentence expansion, ma'ana yadda da ka mai da jumlan ka ya zamto dogo. A kwanakin baya mun yi karatu akan making simple sentence, yadda za ka ƙirƙiri jumla mai sauƙi. Muka ce kana buƙatar abubuwa guda uku. Da mu ƙara maimaitawa saboda mu ci gaba da karatun ya zamto kun fahimta. Na farko, idan kana so ka ƙirƙiri jumla mai sauƙi, kana buƙatar abubuwa guda uku. Kar ku manta, abubuwa guda uku. Na farko shine subject, subject, sai kuma verb, sai kuma object. Wannan abubuwa guda uku shi ake buƙata idan kana so ka ƙirƙiri jumla mai sauƙi. To da mu fassara su a hankali, ku biyo ni. Subject shine abin da za ka yi magana a kai. Duk wanda yake so ya ƙirƙiri jumla mai sauƙi, to sai ya san zai yi magana a kan waye ne, subject kenan. Sai kuma aikin da wannan mutumin yake yi. Kana so ka yi magana a kaina, to meye nake yi? Mun gane? To idan ka san me nake yi, to wani abu ne nake yi, object. Wayannan abubuwa guda uku su da su baka simple sentence. To kar ku manta, wannan karatun da za mu yi yau ba simple sentence ba ne, sentence expansion, ma'ana yadda da ka mai da jumlan ka ya zamto mai tsawo. Misali, "I eat rice." Kalma na ko kuma sentence ɗin "I eat rice" shi ake ce ma simple sentence. Me yasa? Saboda ya ƙunshi abubuwa ne guda uku. I, ma'ana wannan jumlan yana magana ne akan ni, akan ni. Ni eat rice, na ci shinkafa. Ni na ci shinkafa. Mun fahimta? To kalma na I shine subject, ana magana a kaina. Kalma na eat shine verb, aikin da nake yi. Kalma na rice shine object, abin da ya faru a cikin wayannan jumla ɗin. To yanzu muna so mu mai da wannan jumla ya ɗan yi tsawo. Idan kana so ka mai da jumla ya tsawo, na farko za ka ƙara mai abin da ake cewa adjective. Kar ku manta, mun ce adjective su ne kalmomin da suke ba da siffa ma wani abu. Kamar karatun baya da muka yi, na ce Aliyu baƙi ne, ai kun gani baƙi ne ko? To siffa na kenan. Aliyu gajere ne, ban da tsayi, siffa na kenan. Kar ku damu. Kun gane ko? To wa'innan abubuwan su ake cewa siffa, da Turanci kuma a ce musu adjective. Mun fahimta? Very good. To abin da za ka ƙara ya sa jumlan ka yi tsayi, shi ɗaya daga ciki shine adjective. To bara mu ga mu ƙara adjective. Sai aka ce "I eat rice." To yanzu kana so ya yi tsayi, sai ka ce "I eat hot rice." I eat hot rice, ma'ana na ci shinkafa mai zafi. Wannan kalma na zafi shi ya ba ma shinkafan nan siffa. Mun fahimta? Kalma na zafin nan shi ya ba ma wannan shinkafan siffa. To adjective kenan, ka ƙara ma shinkafa siffa. Don Allah ku duba da wannan sentence da wannan sentence, wanne ya fi tsayi? Wannan ya fi tsayi. Don haka yadda ake ƙara ma sentence tsayi kenan, kuma bai canza mai ma'ana ba, amma ya ƙara mai wani saƙo. Sai mu je na biyu. She reads a book. She reads a book. Ta karanta littafi. To yanzu muna so wannan jumlan ta yi tsayi ne. Yanzu muna so wannan jumla ta yi tsayi. To ya za mu yi? Sai mu ƙara mishi wani abin da ake cewa adverb. Shi adverb yana nuna yadda abu ya faru, ko kuma wani lokaci abu ya faru, ko kuma a ina abin ya faru. Mun gane wayannan? To su ake cewa adverb. To wannan sentence an ƙara mai adverb ne saboda ya ƙara tsayi kuma ya ƙara ma'ana mai kyau. She reads a book in the class. Ai da an ce ta karanta littafi fiw, sai aka yi shiru. To amma yanzu an sa jumlan ya ƙara tsayi, so an ƙara in the class. Ta karanta littafi a ina? A cikin aji. Wannan na a cikin aji ɗin nan shi ya ba ma wannan karatun nata ina ya faru, ma'ana ya faru a cikin aji kenan. Hakan sai ya ba shi dama ya zama adverb kenan. Adverb shine kalman da zai nuna maka inda ma abin ya faru.
Idan ka ji daɗin wannan karatu, sai ka liking nashi. Kuma idan kana so wani ya amfana kamar yadda ka amfana, sai ka sharing na wannan video, ka sharing, ka sharing, ka sharing, saboda wani ma ya amfana. Idan kuma kana so ka dinga samun karatu kyauta, sai ka following wannan page ɗin. To amma in kana son karatu na kuɗi, sai ka ɗauki number a cikin profile, sai ka mana magana ta WhatsApp, sai mu fara yin karatu da kai. Dan uwa Aliyu Rilwanu, zauren Mu Koyi Turanci, sai mun sake haɗuwa karatu na gaba. Karatu ya tsayi. Bye bye.